Ba a samu wata takamammiyar matsaya ba tsakanin gwamnatocin guda biyu na Nijar da kuma Jamhuriyar Benin akan kama wasu ma'aikatan da Jamhuriyar Benin ƙin ta na ƙasar Nijar wanda aka tura domin sanya ido a harkokin shige da fice na man fetur a cikin ƙasar ta Benin. Ƙasar Benin in ta kama wasu ma'aikata guda biyar, inda daga bisani ta saki guda biyu, guda uku har yanzu suna hannunsu, inda a jiya Juma'a ta tasa su zuwa kotu domin sauraron ƙaransu a bisa wasu laifuffuka da aka kala musu na cewa wai 'yan leƙen asiri ne ko kuma 'yan ta'adda ne, wanda aka ce har akwai wani hari ma wanda ake zargin su da cewa da sa hannunsu a kai wannan harin. Sai dai ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dabka musu kashedi da kuma gargaɗi na jan kunne akan cewa su fita daga cikin wannan al'amari, su shiga taitayin su akan cewa lalle su daina zargin bayan Allah wanda ba su aikata komi ba, su daina zargin su akan harkokin ta'addanci. Sai dai kuma duk da haka nan ƙasar ta Benin da mahukuntanta ba su ji wannan gargaɗi da gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta yi musu a ranar Laraba da ta gabata ba. A jiya Juma'a sun kai su kotu inda aka fara sauraron karansu domin a yanke musu hukunci akan laifin da ake zargin su idan an tabbatar da suna da laifin. Duk da duniya ta sani wannan sharri ne aka kala musu watakan a ƙoƙari da ake yi na hana su su yi aikin su na sanya ido a shige da ficen mai da ake turawa ƙasar ta Benin. Dalilin wannan ya sanya ita gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar ta dakatar da tura ɗanyen manta zuwa ƙasar ta Benin har lokacin da aka cimma matsaya tsakanin wannan matsantsalin da suka shafi ɓangarorin guda biyu ko kuma mu ce guda uku ma. Wanda ita kanta ƙasar China ta shigo cikin wannan al'amarin tsamo-tsamo, kuma ana zargin ta da wani babban laifi a wannan al'amari na kasuwanci na ɓangarorin guda uku. Tabbas ƙasar Nijar ƙasa ce wadda take da ƙoƙarin kyautata alaƙa da duk wata ƙasa wadda aka yi yarjejeniya da ita, sai dai wasu ƙasashe da dama suna ƙoƙarin yi mata zagon ƙasa a duk lokacin da ta yarda da su, ta aminta da su domin a yi harkar kasuwanci bisa yarjejeniya da kuma gaskiya. Haka ya sanya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dakatar da tura manta zuwa ƙasar ta Benin, wanda a halin yanzu yau kwana 3 kenan da dakatar da tura manta zuwa ƙasar ta Benin. Sai dai kuma a halin yanzu ƙasar ta Nijar ta ce a gaggauta daidaita wannan al'amarin, idan kuwa ba haka ba za ta nema ma kanta mahuta, domin ba za ta tsaya ba a yi ta ɓata mata lokaci akan abin da bai kai ya kawo ba. Kuma ta ce matuƙar ta ida bincikenta ta kama duk wasu laifi da ake zargin gwamnatin ta Benin na satar ɗanyen mai, to za ta iya gurfanar da ita gaban kotu, kuma za ta iya hukunta ta akan wannan laifi da ta aikata mata na satar ɗanyen mai da aka yi. A sanin kowa ne wannan mu'amala a wannan alaƙa ta kasuwanci na ɗanyen mai wanda aka shirya shi da tsohuwar gwamnatin Muhammad Isuhu, kuma gwamnatin Muhammad tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ta ci gaba da yin wannan harkar. Harka ce wadda aka shirya maƙarƙashiya tsakanin gwamnatocin da suka fara wannan aikin ta yadda za a ringa babakere da dukiyar ƙasa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sai dai kuma zuwan CNSP ta bata aminta da wannan al'amari ba, ta duk wasu ƙohohi da ka iya kawo ɓaraka ko wanda za a iya satar dukiyar ƙasar a wannan tasha ta Cotonou ta cikin ƙasar ta Benin. Hakan ya sanya ƙasar ta Benin take gani samsam wannan alaƙa bata ji daɗin ta ba, kuma bata ji daɗi ba yanda ta sanya dogon guri akan wannan mai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da za a ringa turawa ƙasar ta, inda tuni shi sabon shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon tuni har ya fara gina wasu rumbun ajiyoyin shi a cikin tashar ta Cotonou domin ajiye wasu daga cikin kaso na mai wanda yake sata daga gwamnatin ta Nijar domin ya ringa ajiyewa shi ma. Wannan babban abin bakin ciki ne, abin tur da Allah wadare, wanda a halin yanzu bangarori da dama suke kallon wannan shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon a matsayin Zelensky na Afirka, wanda yake ƙoƙarin samar da wasu hanyoyi na yaƙe-yaƙe tsakanin ɓangarorin ƙasashen Afirka da wasu ƙasashe wanda ba su ji ba su gani ba. Wannan babban abin bakin ciki ne yadda shi wannan shugaban yake da mummunar aƙida kuma yake da matsayi irin na Turawa, duk da cewa kowa ya sani cewa ba Bature ba ne ba, sai dai yaron Turawa ne, wato karan farauta. Allah Ubangiji ya kawo sauƙi akan wannan al'amari, Allah ya sanya a samu jituwa tsakanin ɓangarorin.
Lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya sun kwaɗi da babban murya. Yanzu abin yake ciwo ya ga dare. Kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum yanzu ne aka fara. Wannan magana tuni sun ɗaga ta zuwa kotun ƙasa da ƙasa, kuma za a kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakamakon abin da suka kira karya hakkin ɗan adam, cin zarafi da cin mutunci da ake nan ana yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da shi da mai ɗakin shi. Don haka kenan in nan Cani da wanda ya sa shi da shi ɗan Galadima suna ganin cewa suna da ƙarfin mulkin na su karya inda ba gaba su yadda suke so. To za mu gani kaka za ta kwashewa tsakanin kotun Majalisar Ɗinkin Duniya da waɗannan angulu da kan shamuwa, waɗanda kowa ya tabbata da babu ko wata shakka Wajen su kalanzir ya mutum, saboda shi ne al'amarin da ya kawo su. Yanzu abin da da yawa daga cikin al'umma suke nan suna azama kansu ayar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shahi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Samedi ce 9 ga wata na Zulhajji, rana ta hawan Arfa, rana mai tare albarka. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasan nan dai irin su marasu dalili. Wanda ya yi daidai da 15 ga wata na shidda miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, sai ku yi ƙoƙari ku samu yaggonku domin sarwan kaɗan fa ku nemo marasa dalili ku yi mai karki da kyau, a yi mai carnaki, saboda haukar ta tabbata hauka ta gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To babu wata matsala, mu komo akan maudu'in mu marasu dalili. Eh, marasu dalili. Dama wannan shine dalilin da yasa ake cewa ku ba musulmin kirki kuke ba. Wannan shine dalilin da yasa ake cewa ku ba ku yi imani da Allah ba imani na gaskiya. Wannan shine dalilin da yasa ake cewa ku ba ku yarda da ƙaddara ba, matuƙar yarda da ƙaddara. Ita ko ƙaddaran nan yana daga cikin imanin ɗan adam ya yi imani da dukkan abin da ya same sa na alkhairi ko na sharri. Duk duniya baka da wanda ya iya hana ya same ka, ko da majalisar ɗinkin duniya ta, dan kana jahili na. Kuma wannan ni ina da yaƙini na matsayina musulmi, tun ba a yi uban Bazoum ba, Allah ya ƙaddara tabbaci haƙiƙan sai wannan ya samu tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Ni ina da wannan yaƙini. Yana cikin tsari na ƙaddara Allah na tahiyar duniya. Kuma duk duniya in an taru babu wanda iya hana wannan shi gudana sai Allah ya tabbatar da shi. Saboda Allah ya riga ya tsara haka, ya rubuta haka ga Lauhul Mahfuz. Amma ku da shike ba ku da imani da Allah, ku ba musulmin kirki kuke ba, babbaku Yahudawa na. Sai kuna ganin akwai wani wanda ya iya canza muku watan kaddara ta Allah zuwa ga abin da kuke so. Babu. Shari'a ta Bazoum Muhammad mars dalili ba wai nan duniya ba ko majalisar ɗinkin duniya, wallahi tallahi ko a lahira an ka tafi ba za ku ci nasara ba. Don mu muna da yaƙinin tsohon shugaban ƙasa ya cuci mutanen Nijar. Daga cikin mu abin da mun ka sani na cutar mutanen Nijar da ya yi, bancin wanda majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP za ta zuwa kotu ta bayyana duniya ta shaida, wanda talakawan Nijar suka sani, ya hana mu mutanen Nijar yin aure. Ya ce duk wanda ya yi aure sai ya hukunta shi kuma sai ya kore shi daga aiki. Kaga ɗaya ko? Sa'an nan ya ce aihuwa tana kawo talauci, babu abin da ya talauta mutanen Nijar da Najeriya illa yawan aihuwa. Ya ce masallata mahaukata na, in ba su gane a ba su kashi, tunda ba su da hankali a nuna musu akwai iko. Wagga shari'a kaɗai an ka tsaya a kanta a lahira ba zai tsira ba gaba ga Allah. To amma sai a jira ranar da za a kan shi kotu, su wa'annan wa'anda suka tugume shi da cin amana ƙasa, sai a jire dalilan da za su bayyana wa. Yesu sun shi ƙaryata in yana so, ko ya ce ƙarya na ko gaskiya na, ai shari'a ce za ta nunawa. Da haka ba majalisar ɗinkin duniya ba, duk duniya da kaka so in kana so ka tahi maras dalili, da kai da munafukan Yahudawan lauyoyin da kuka ɗarme masa gindi. Mu na matsayin mu 'yan ƙasa na Nijar na gari masu kishin ƙasa, waɗanda mun da za mu iya ba da rayuwarmu saboda Nijar, wallahi za mu ci gaba da yi muku mummunan addu'a da ku da ɗebabbun lauyoyin na Allah ya isa mu mutanen Nijar akan ku. Yadda kuke so ku ci amana ƙasar Nijar, Allah ya ƙasƙantar da ku, Allah ya walakantar da ku. Yadda kuke so ku tozartar da ƙasar Nijar, Allah ya tozartar da ku, Allah ya ɗaiɗaitar da ku. Kuma Allah ya kumyatar da ku ga bangon duniya, duk duniya ta ga kun kumyata, kamar yadda kuke so ku kumyatar da ƙasar Nijar. A ku har yanzu ba ku yarda da ƙaddara ba. Bancin kun ƙare kiraye-kiraye ECOWAS za ta zo ta ruguje Nijar duk ta kashe kowa ta ɗauki mulki ta baku, ECOWAS ta kasa.
An ka kire Amerika, Amerika ta kasa. An ka kire Faransa, Faransa ɗin ma ta kasa. Yanzu kun rasa inda za ku kama ƙafa, kuma kun koma Majalisar Ɓarke Duniya. Wallahi duk wanda ba zai yi imani da Allah ba, har abada ba zai ci nasara a rayuwar shi ba. Ba ku da imani ne da Allah. Ku mai da imanin ku ga Allah. Ku dogara da Allah. Ku yarda Allah shine mai yi, kuma ku yarda Allah shine Allah. Duk abin da ba Allah ba, ba Allah na ba, kuma bai taɓa zama Allah. Kuma duk duniya babu wanda ya ƙarfin Allah. Saboda haka su mutanen Nijar, babu wata Majalisar Ɗumke Duniya ko Amerika ko Faransa da ta dogara da shi. Mutanen Nijar da shugabannin Nijar sun dogara ga Allah na sarkin sarauta, wanda ke yi yadda ya so, kuma babu wanda ya iya hanawa. Saboda haka babu wata matsala. Ku ɗaukaka ƙara zuwa ga Majalisar Ɗumkin Duniya. Ka Allah, na gode maka. A su shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani suna karya na inda babu gaba ko. Ka mance da irin cin mutuncin da kun kai ma mutane a ƙasar Nijar. Wa abba ku kame, wa abba ku rihe ba, wa abba ku ƙasƙantar, wa abba ku tozarta ba a cikin Nijar. Ai kamata dinu ta danuna abin da kuka yi ne ake rama ma mutane. Eh, addu'ar tanta ta talakawa akan zaluncin da kuka yi ma talakawa akan mulkin da kuka gabatar shekara 12 shine ya waiwayo ku. Domin Allah ba azzalumin sarki ne ba. Saboda ka Allah mun gama ka da wannan fasiki la'antacce, ɗebabben albarka, nisantacce daga rahama Allah, maras dalili, da shi da dukkan ɗebabbun lauyoyin da suka ɗarme musu gindi. Allah ka ƙasƙantar da su, ka walaƙantar da su kamar yadda suke so su ƙasƙantar da ƙasar Nijar, su walaƙantar da ita ga idanun duniya. Ya Allah ka tozartar da su kamar yadda suke so su tozartar da ƙasar Nijar ga idanun duniya. Allah ka ɗaukaka ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Allah ka saukar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙasar Nijar. Allah ka ci gaba da taimaka ma ƙasar Nijar. Shugabanninmu, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, jarumin jarumai. Allah ka ɗaga darajarsa, Allah ka kiyaye sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare sa da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.